أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جنات عدن التي نورث إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. To, mun karanta dai jiya cikin karatunmu adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Watan bayan an karanta tarihin annabawa aka yi maganan zuriyarsu da kuma wanda suka gaje shi. Muka ce wanda suka gaje su ɗin nan daman gado biyu ne. Akwai wanda za su yi gado na alheri wanda mutanen kirki shine Laraba ka sa khalaf, wancan kuma khalfu. Wato adawu salata sai wanda suka ga duk inda ka ga ba yahude jika ne na bani Isra'ila. To dukansu sai suka dawo suka bar imani, ba su imani da Allah ba, suka biyo son zuciya. To Allah ya ce zai saka su a wuta, amma Allah ya ce me? Illa man taba, sai wanda ya tuba. Illa man taba wa amila salihan, illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba kuma ya imani ya ƙara tsayawa ya tsaya akan imanin shi, wa amila salihan ya yi aiki mai kyau, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wannan su ne za su dawo su shiga aljanna wanda za su gada, wala yuzlamuna shay'a, Allah ba zai zalunce su aikin su ɗaya. Inna Allah la yazlimu, illa Allah la yazlimu an-nasa shay'an wa in takum misqalatun ila bi
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا. جنات عدن ya ce aljanna za mu shigar da su ɗin nan, aljanna ce na za su zauna, za su an shiga ba a fita. Allati wa'ada ar-rahman, wanda Allah yayi alƙawari wa ibadahu bil ghaib, wato bayinsa wanda suka imani da Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, duk abun nan gaibu ne. Aljanna ba su taba ganin ta ba, tana gaibu ne, amma aka gaya man irin daɗin ta, suka yi imani da shi, suka yi imani da wuta. Ba domin innahu kana wa'aduhu matiya, alƙawarin Allah to dole alƙawarin da Allah ya yi za ta zo. Watan jannatu allati wa'ada ar-rahman ibadahu bil ghaibi. In ka koma can cikin suratu al-furqan, Sai yake ta wa ibadur rahmanin lazina yamshuna ala al-ardi haunan wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. Ha? Allazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. Wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah. Ya gaya maka shine akwai waɗansu mutane da suka shekara wajen 40 ba su da aiki sai zagin iyayenmu da shehunanmu da sauran manyan bayin Allah. Amma da yake mun san komai na Allah ne, Allah zai kawo lokaci da zai saka. Amma tunda dai magana suke ce mun san ƙarya suke yi, mun yafe, muna shiru dai, illa dai in karatu ya zo irin wannan don mu faɗakar da mutane, sai mu ce musu ba haka ba ne abun yake. Shekara ya kai kusan 50, amma kwanan nan sai wani mutum ɗaya ya fito, su kaɗai yake zagi, sai duk hankalinsu ya tashi, suka kasa zaman lafiya. Su yi ma so suke a taru saboda zagin nan da yake so yake musulmai, mutane a haɗu a taru a je a kawai kawai don wannan kawai kwana ɗaya. Don me? Don zuciyar tasu ta riga ta wanku. Me yasa? Saboda yawan zikirin Allah da aka koya mana. Suka shiga da yaƙi musulunci da hankali da hankali. Ranar sallah kullum ka ji halin ibadur Rahman wanda Allah ya wa alƙawarin aljanna din. Allazina yasrun wa qiyama wallazina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam. Kullum suna addu'a, Allah ka kawar da mu, ka cike ka, ka kwato mu, ka kawatar da mu daga wutan jahannama, saboda zafin ta tana da ƙarfi. La za innaha sa'at kan mustaqarran wa muqama. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru, wanda koda za su ba da abin su, ba su yin tabziri, ba sa la kuɗi gashi nan ka samu, suna maimakon ayi aikin Allah da shi sai ayi ta wasa da kuɗin. Mutum ya mance ma, ya mance ma kama akwai lahira. Ai in za ka gina gidan duniya to ka gina fa ne gidan ƙasa, a gidan kara. Duniya ce gidan zinare da abin da ake. She ya ce to wallahi gara ka yi ƙoƙarin ka gina wancan gidan karan, saboda wancan gidan karan shine gidan da zaka tabbata. Gidan duniya kam za ka iya gina shi, wataƙila ba za ka shiga gidan ba, baka sani ba. Sau nawa mutum ya gina gida, an gama komai, an yi komai, za a je a shiga, ba a shiga ba. Allah ya sauke. In an yi asara, ashe bai gina kuma gidan lahira irin wannan ba. To saboda haka mutane kuma su lura, Alƙur'anin nan yadda shi yake faɗa, karatun nan da ake da mu ake yi, kuma ba labarin tatsuniya ba ne ka ce ya wuce. A'a, yanzu Qur'ani zai gaya mana a gaba wani hali muke ciki. Har yanzu muna nan ne, yanzu muna tunkarin abin da za mu je mu samu a lahira. Yanzu duk karatun da ake ba mu labarin lahira, abin da zai faru ne daga kabari, daga can. To shine kullum ana kwadaitar da kai cewa kar baka zauna ka ɓata rayuwarka a wannan rayuwar ta duniya da ba ta je ko ina ba. Ka yi ƙoƙari, ba a hana ka ba, ai komai ana samu. Ai akwai sarakuna su Zulƙarnaini ko wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya, amma kuma bayin Allah ne. Akwai su Annabi Dawud, akwai su Annabi Suleiman, akwai manyan manyan. Ba wai ba an ce ba kar ka nemi kuɗi ba ne, a'a, wai ba a jin daɗi, a'a. Ko dai ka samu ka yi ƙoƙari ka riƙe, ka riƙe, ka tuna cewa akwai inda za a je. To in mun zo a karatun mu nan, bayan Allah ya ƙirga abubuwa, wala yaznun, mutanen da ba sa zina, ba sa kashe rayuka, ba sa kaular zur, ba sa wane ne. Me Allah ya ce? Illa man taba wa amana wa, kaga ce ita, illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna jannata. To nan kuma sai ya ce illa man taba wa amana salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Su fa wannan fa in ibadur rahmani ɗin nan su ne fa wa'anda sun yi aikin zunubin ma Allah ya ce to an zunubin nasu shine za a yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Aikin da suka yi na banzan nan da aka tara, maimakon su shiga da wuta, maimakon su zo, akwai wanda za a yafe maka. In an yafe maka shikenan, sabon aiki za a ɗauka. Amma su wani a wannan aikin da ya yi na zunubin, Allah ya ce shi za mu mai da shi ya zama alheri. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim, wannan aikin banzan za mu mai da shi ya zama alheri. Kaga an musu ninke ba ninke kenan. Shine ake cewa ranar lahira Ubangiji zai zo da wani bawa, sai ya ce to a duba mana zunuban shi, amma sai a fara da ƙanana ƙananan zunuban.
To in aka ɗauko wannan a ce an yato, a mai da shi aikin kirki. In an ɗauko wannan a ce a mai da shi aikin kirki. Sai duk ƙananan zunuban shi sun ƙare shi a wajen. Don kaji yadda Qur'ani ya gaya mana, za a ce maka ne rana kaza, ƙarfe kaza ka yi laifi, sai ka ce gaskiya ne, don baka saka Musa ba. Ikra kitabaka ne kafa bi nafsika yau, littafin ka ne rayuwanka gaba ɗaya, ka karanta kai da kanka. Rana kaza ka je kaza, ka je kai aikin banza, ka yi nan, kai aikin banza, ka to sai a ce in an gama gaya masa ƙananan zunuban shi, an ce to Allah ce to shikenan mun yafe maka. Sai ya ce a akwai waɗansu manyan zunuban nan fa da ban gansu ba, ina son a dawo da su su ma a yafe mu saboda rahama irin na Allah. To ulaika bajin sai yati masanatun, za ka samu gatan a tsaya a kofan Allah a kai matsayi yadda shi yake faɗa kullum, daga lada 10, duk abin da kai za a baka lada 10, har a kai lada 700, har a kai inda za a kai in kai aiki ɗaya za a baka lada miliyan 2, har a wuce a kai ka inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da me ake yawan samun su? Da yawan ibada. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil go hatta akuna sam'uhu. Bawa na ba zai wuce yana kusanta na da yawan nafiloli ba. To su ne kar mu zauna a yawaita nafiloli, a yawaita karatun alqur'ani, a yawaita sadakoki, duk abun da ka san zai kusantar da Allah ka kai, don kai ma ka zama kamar level din aiki, kamar na gwamnati ne, wannan level 5, level 5, level y har 17 din. To kai ma a gaban Allah haka abun yake. Misalar duniya ka misalar akhirati. In ka tsaya a ƙofar Allah kullum kai kenan azumi, azumi, azumi na ibada, na kusanta da Allah. Wato akwai wani abu da mutane za su riƙa yi, misali ana yi dai kawai muna neman lada, a'a, kai da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah, di taqarrub, komai naka dan Allah, a yawaita ibadun don ka kai wannan matsayin. Yubajjal sai ya kana Allahu ghafurur rahim. Allah yana yin gafara, mai jinƙai ne. Kaji dan wala yazlamuna shay'a inna Allah la yazlimu misqala zarra. Saboda haka duk abun da kai, duk yanda kai, haka za a zo maka da shi. Fala in kai aiki mai kyau, ka ji daga 10 matsayinka za ka kai matsayin yanzu wani yayi a bashi lada 10, wani yayi a bashi lada, to kai ma ka yi ƙoƙari ka kai wannan matsayin har Allah ba zai zalunce shi ba.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Aljannan nan da Allah yake ba mu labarinta, la yasma'una fiha lagwan illa salama. Kadan ka shiga cikinta, ai ka ji labarin a can ana ba mu labarin ta za a samu koramai, akwai na giya, akwai koramai, akwai na giya, akwai kar ka ji labarin giya ka ce a za a je a yi an sha giya, a ita a lahira ba irin wannan Allah ce la yasma'una lagwan fiha illa. In ka shiga aljanna ba za ka ji irin maganganu ko su maganganun banza ko waɗansu abubuwa na wasanni ba, sai illa salama, sai dai salam salam, mala'iku suna muku salam. Ana sai ba abunda za ka ji aljanna sai zaman lafiya, sai salam salam. Duk wannan abun hayaniya a babu. La yasma'una lagwan fiha illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Kuma Allah ya ce za a riƙa aiko musu abinci, wato abubuwan marmari, abu ne su wato ba yunwa ake a wajen ba, kayan abubuwan marmari sai ya zama kamar safe da yamma, wato yanayin tunda aljanna babu dare ba rana, haka ita take a irin wannan rayuwar. To sai a kirkinci lokacin yanayin da za a riƙa kawo musu, za a kawo musu misali yanzu ko yanzu haka in ka je gidan manyan mutane ko wanda kawai da yamma haka, a yamma za a ga ɗan ka kawo ɗansu abubuwa a ajiye na sha'awa saboda jin daɗi. To ita aljanna nan fa fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. Aljannan nan fa Allah yana mana albishir cewa aljannan nan fa da yake son mu je mu gada wajen babanmu Adamu da ya fito za mu koma ciki. Abinda duk kake gani idonka bai taba gani ba, kuma kunnenka bai taba jin daɗinta ba, kuma duk wani tunanin da za ka yi na yanayin jin daɗi, don yanzu za a riga baka labarin wani waje ka riga khayal, ka riga tunani a abin, a'a, Allah ya ce aljanna daɗinta ya wuce wannan. Komai kake so Yana aljanna. Mata ne, mene, babu duk wani abun daɗi yana aljanna. Ka yi haƙuri da wannan rayuwa, abun da ga abu kana son sa mai daɗi, amma saboda Allah ya hana, Allah ya ce ka yi haƙuri da ibada. Kana ana yanzu irin an azumin ne, wataƙila lokacin rana ne, lokacin wahala ne, amma ina Allah ya ce ai azumi. Saboda haka kana yin azumi din, kana haƙuri duk lokaci, ka yi dai haƙuri saboda wannan aljanna da ake son aje a samu. Walau rizquhum fiha bukrat, babu duk wani daɗi alaji, duk wani daɗi Allah yana mana can yana jira. Kaji dai akwai koramai, min ma'in asin, anharun min kamrin lam yataghayyar wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min asalin musaffa. Akwai koramai da suke yawo a cikin aljanna din, wanda duk ka ga dama, duk abun da ka tuna kamun ka abun nan din shi kawai ya zo gaban ka, ko menene. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka ji Allah ba. Yau da za ku taru duk duniya, Allah ya ce wani hadisin shi, in za mu taru duka duniyan nan daga farkon mu har ƙarshen mu, mu saba wa Allah, bai rage komai a cikin mulkinsa ba. Inda za mu taru kuma dukanmu daga farko har ƙarshe mu yi masa ibada, bai rage masa komai, bai ƙara masa komai a cikin mulkinsa ba. Amma gata ne ya mana, mu zo mu ga rayuwar duniya, sannan mu tafi lahira kuma ga abin da ya ajiye mana na alheri. To ya kai ɗan adam, in dai kana da tunani, ka dawo da hankalinka, in dai ba shaidan ba. Amma ai kullum kana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana koran shaidan. In dai Allah yana baka labarin ga abun da zai faru, ka yawaita ibada, ka yawaita abubuwa. In fa ka mutu, tun daga kabarinka, daga ran da ka mutu ka ji labari, daga ran da aka kan kamu a ɗauki ranka ake maka albishir mai daɗi. Sannan ka shiga kabarinka ana damuwa, kai kuma duk lokacin ka shiga cikin ni'ima kenan. Daga nan kan tafi aljanna, duk Allah yana maka albishir, ya baka dama. To banda dai sharrin shaidan, Allah ya kiyaye mu da sharrin shi. Ai dan adam ya kamata a rana in dai za ka yi aiki guda 10, in dai guda bakwai za su tafi lahira, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka tura bakwai ɗin nan su tafi lahira, don can ne tabbatacce. Allah kuma ya baka dama, in wahala kai, duk abin da ka samu kai sadaka, an tura maka lahira, kai ibada, an tura maka lahira. Komai shi dai kar ka yadda shaidan ya ɗauke maka hankali ya raba mu da Allah. To wannan gata da Allah ya mana, Allah samu dace, Allah ya shigar da mu cikin aljanna. Kaji dai.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Ita fa wannan aljannan, ka sani cewa Allah ya ce mun gadarwa daga cikin bayinmu ne waɗanda suke jin tsoron Allah.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا.
وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. To tilka jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan. Ubangiji yake cewa aljannan nan da muke gaya maka daɗin ta fa wane? To fa ita Allah ce za mu gadarwa bayin namu ne, amma wanda suka ji tsoron Allah. Tsoron Allah menene? Shine ayi abin da Allah ya ce ayi, ayi abin da Allah a bar abin da Allah ya ce a bari. In an yi a tuba. Kuma ko menene kake nema yana cikin tsoron Allah ɗin nan. Abu ne gashi nan ba naka ba ne, kuma kana son sa, amma Allah ya ce ba naka ba ne, ka bari, ka ce na bari. Abu ne gashi nan duk daɗinsa gashi nan ana so kana so, Allah ya ce haramun ne, ka ce ka bari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kadan kai gadaranka kana son ne ka samu arziki, Allah ya ce ka ji tsoron sa. Wanda ji tsoron Allah, Allah zai kawo maka arzikin ba ma ta inda kake tsammanin shi ba. Kai ga inda kake kallo ka, a ai ba nan ba ne Allah ya rubuta. Inda Allah ya rubuta abun daban ne, amma me ya kawo maka shi? Tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran.
Haka in dai ka sa tsoron Allah a ciki, to al'amarinka gaba ɗaya Allah zai kawo sauƙi. Malamai da mai sauƙi ne, na malamai sun gantar da kai, kai dai yi ƙoƙari, abin da ba naka ba ba naka ba ne. Kuma ka zama dai kullum cikin istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan suna ta ƙara maka daraja, da yawan nafiloli da yawan yafiya. Kazi za ka zama humul jahiluna qalu salama. Yawan yafiya wa mutane, duk abin da mutum ya maka ka duba Allah, Allah da ya halicce shi. Saboda wata mace tana tafiya, an ce mace ce ta ga kare yana haki saboda kishin ruwa, sai ta saka, sai aka saka kufi, ta sa abun nan, wa mala kufahu, saka abun nan na ya ɗebo ruwa, kufan ya ɗauko ruwa ya saka abun shi, sai ya jiko ruwa, sai ya kawo karen, sai karen ya sha. Don da ya ga karen nan sai ce lalle nan karen fa kishin ruwan da ya ɗaya na sha ruwan nan, shi ma karen nan kishin ruwan nan ne ya kawo shi, amma ba zai iya shiga, ba zai iya ɗauko, ba zai iya ɗiba ruwan nan a rijiya ba, kuma babu wanda suka ɗibi ruwa suka ajiye a gefe. Abin da ya same shi shi ya same ni. Saboda haka sai ya ɗauko wannan ruwa ya ba kare ya sha, kare ya ƙoshi, ya girgiza jikin shi. Sai Allah ya ce fa shakara Allahu lahu. Allah ya ce sai ya shayar mun da kare na, na ji daɗi, sai na gode wanda ya shayar mun da kare. To yaya wanda ya shayar da ɗan adam? Yaya wanda ya shayar da ɗan adam? Ka duba maka ga kare ne aka gan shi yana wannan wahala, aka ba shi ruwa ya sha, Allah ya ji daɗi. Yau ina mutane suke cikin masifar da za ka iya zuwa ka yaye musu, na yunwa ne, na insecurity ne. Kai kanka duk hanyar da ka san za ka shiga, in dai kana da ikon ka kawo maganin wannan abu, ka yi. Allah ne ya sani cikin sirri, Allah zai gode maka. Wata mace har yanzu ta samu kyanwa, ta kulle ta, inji hadisin, ta ɗaure kyanwa a cikin ɗakin. Bayan ta kulle ta, ta ɗaure ta, kyanwan nan har ta mutu. Ubangiji sai ya ce, saboda ta kashe mun kyanwa ta, na saka ta a wuta. Ta ce, ai bayan da ta saka matar, da ta saka kyanwar a cikin ɗaki, bata sai ta ɗaure kyanwar. Hadisin yana cewa da ma bata ɗaure ta ba, za ta riƙa ɗan yawo tana ɗan cin ƙwari, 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 har Allah ya, har Allah wato misali a dawo buɗe ta, ta yi an mance ta ne, amma sai ta ɗaure ta. Shi ke ta ɗaure ta, shi ke nan kyanwa ta mutu, sai Allah ya ƙona ta. To yaya in ka san ɗan adam ka sa ya cikin wahala, kai kan za ka iya fitar da shi, ka bar shi cikin fitina, za ku daidaita da Allah kuwa? To saboda haka a zama masu yafiya, duk abin da mutum ya maka ka duba Allah. Kana iya kiransa maka ce wane, abin da kai da kai ka san kayi, wallahi haka ne, to amma ba komai, na yafe maka. Saboda me? Wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah, wa man faraja an muslimin kurbatan farajahu Allah. Duk wanda yau ya suturta wa dan uwansa musulmi, Allah ya ce ni ko zan suturta masa ranar lahira. Wanda duk ya yaye bakin cikin wani dan musulmi, Allah zai yaye masa. Kuma in ka zo ka duba gaba ɗaya, kuma sai ka duba hadisin ce alkhalqu iyalullahi ahabbahum ilayhi anfa'uhum li iyali. Yace creation gaba ɗaya, halittu gaba ɗaya kamar family ne na Allah. Wa Allah ya fi so a cikin su? Nan kan ma ba wai sai musulmi ba, wanda Allah ya fi so a cikin al'umma, wanda ya fi kyautata mata. Saboda haka sai ka duba kaskantar da kanka. Yau wannan mulki da Allah ya bayi nake kakkawa mutane nake daurewa su fa, wayannan mutane da nake daurewa fa, kwanan baya can da suka wuce su ma iri na ne, su ma irin suna, su ma mutanen suke daurewa. Ni kuma gashi ni ma yanzu an kawo ina daurewa. Abun nan fa ya kamata a bincika a ga ya za a yi, to ni har na zama daban da su. Tun daga ga an zo ana daure su yanzu, to ina ganin sun yi waɗansu abubuwa wa Allah, shine yanzu ne Allah yake kama su. To kai kuma sai ka ce lalle an yi, ka wa'azantu. In za ka yi, ka yi masa, wa in aqamtum fa aqimu misla ma uqibtum bihi. In za ka yi masa mara, yi dubi daidai abun da yayi ka yi masa, kar ka ƙara. Saboda in ka ƙara ka wuce kai ma. Amma kawai ka ce an sake ka, an rage, an yafe, ai Allah ya san, Allah ya san, in ka yafe, Allah da ka yafe ya sani. To saboda kai kuma dan adam har da kai, mun wannan normal mutane, mutum ya bata, wallahi sai na wow. In ya maka da manzon sallallahu alaihi wasallam, in an bata maka rai ka bar wajen.
In za ka iya kuma ka yafe, in ka yafe Allah zai yafe maka kai ma wata ran. Ko me mutum ya maka, na yafe maka a wuce, saboda in ka yafe Allah zai ji daɗi, zai ba ku lada. In kai faɗa shedan zai ji daɗi. To wanne ne shi maka alheri? Kaka to wannan aljanna da ake gaya mana nisbi ibadina man kana taqiyyar, ita ce gadonta ga masu tsoron Allah. Allah ya gadar mana da ita, kuma Allah ya saka mu cikin masu tsoron shi. Duk abin da Allah ya ka sani za mu don mu kusance ka, mu ji tsoronka, Allah ka azurta mu da shi. Wa ma natazzalu illa bi amri rabbik, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. An ce wannan aya ta sauka ne lokacin da wancan karatun da muka yi na baya na Suratul Kahfi, wanda suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suka masa tambayoyi guda uku, wa yasalunaka anir ruh, da ruhu, da Ashabul Kahfi, da Zulkarnain, wanda alhamdulillah duk mun karanta su. To da annabi ya faɗi sai sauran ya ce mun sai gobe, amma bai ce insha Allah ba. To wannan fatara da aka yi kwanakin nan, saboda mala'ika Jibril yakan zo wani lokaci ma kawai ya zauna cikin sahabbai da surar sahabi, amma annabi ya kalle shi ya san Jibrilu ne, amma ya zo da sifan wani ne. To yakan zuwa irin wannan ma, sai wannan kwanakin da aka yi gaba ɗaya Jibrilu ko irin wannan leƙowan bai yi ba. Sai ce a da Jibrilu ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, kai na yi abin nan ɗinka, na yi kewanka. Sai ce ya Rasulullah, ai na fi ka kewa, amma mu wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi, ai ba za mu sauka ba sai da al'amarin Allah, sai Allah ya mana izini za mu haka kawai, ba za mu taso mu zo waje ba sai inda izinin Allah. To saboda haka sai ne wannan da kuma da aka zo aka ci gaba. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika. To shi kuma Allah lahu ma baina aidina, abin da muka tinkaran nan yanzu ya gaban mu, da abin da yake bayan mu wanda za mu bari a duniya, da rayuwar da za mu yi ta tsakanin bayan da gaban, abin da za mu samu duka a hannun Allah yake. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik kullu walillahi wa ma kana rabbuka nasiya. Yace ai Allah Ubangijinka baya mantuwa kuma bai mance ka ba, daman baya mantuwa.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا؟
Rabbus samawati wal ardi bainahuma fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyan. Rabbus samawati wal ardi, Allah nan shine Allah da yayi sama da ƙasa, yayi komai da komai, yayi kowa da kowa. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa din, komai, ko menene, ko me ka gani haka Allah da kaddara halitta ne na Allah, ko menene kuma nasa ne, yanda ya ga dama zai yi, haka yake so, tabaraka wa ta'ala. Fa abudu, ku bauta mishi, wastabir, mu yi haƙuri, ayi haƙuri li ibadati, ayi haƙuri da yanayi da rayuwar da ibada, kamar yadda muka faɗa din. Komai komai abin da gashi nan kana san shi amma Allah ya hana, kamar karatu da muka saba yi kullum a karatu na cewa wani bawan Allah ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ba zai yi ƙarya ba. Ya faɗi laifukan da yake gaba ɗaya, sai ya ce annabi ya ce za ka iya bani guda ɗaya wanda za ka daina duk laifin nan da ake zina wane ne? Sai annabi ya ce amma me za ka iya bari guda ɗaya? Annabi ya ce wasu, sai ya ce ƙarya. Shi kenan, ya ce shi ba zai wa annabi ƙarya ba, kawai komai ma za a yi, zai iya yin komai amma ban da ƙarya. To sai ya kama hanya, wanda ya shiga yunwa, ya fita irin kawai zai je ya sata irin neman abincin nan. Ya shiga wani gida, ya je ya samu abin da ya kamata ya sata din. Sai ce to yanzu na yi sata, in na ce na yi za a mun hukunci, in kuma na ce ban yi ba, na yi wa annabi alkawarin cewa ba zan masa ƙarya ba, saboda haka na bari saboda Allah. Ya wuce yana yi, ya je ya samu tarin kuɗi, nan ma ya ce ya bari saboda Allah. Ya samu matar gidan, na ce to wannan kan gaskiya sha'awa kam, shi ma ya faɗi abin da ya faɗa da nan ma ya ce ya bari saboda Allah. Shi kenan sai ya haƙura, ya haƙura, wasu ibadati, a yi haƙuri da rayuwa.
Komai rashin daɗin abu, inda an ce maka Allah ya hana, to wallahi ƙoƙari ka bar shi, ya haƙuri, ya haƙuri, Allah zai ninninka maka ranar lahira. Kaji dai aljanna, duk abun da kake gadara daɗin yana can, kuma za a dawo maka da lokaci kana ci kana jin daɗi. Shikenan, washe gari wannan baiwar Allah ta je fadan annabi, ta ce a jiyan nan fa zamani ya lalace yanzu. Jiya wani ya shigo mun gida, ba don Allah ya kiyaye mun ba da ya yi mun lalata a cikin gidan nan. Tunda daman tana zaman mijinta ba ya rasu ne. Sai ta ce to amma yanzu ya Rasulullahi, tunda abun ya zama haka, don in kiyaye kaina a bani wani cikin sahabbai wanda zan aura don ya je ya rufa mini asiri mu zauna da shi. Da yake Allah yana son ya biya wancan da ya yi haƙuri, sai Allah ba wanda zai yi magana. Kasan Allah, duk abin da Allah yake son a yi shi za a yi, komai da iradarsa ne. Hatta magana nan da muke yi haka yake yana son a yi magana, in bai son a yi magana haka za a kulle baki a yi shiru. Komai ka gani haka Allah yake son a yi shi. Shikenan sai wannan bawan Allah na je da ya je sata, kowa ya shiru, sai ya ɗaga hannunsa ya ce ya Rasulullahi, ni na cikin mabukata. Sai annabi ya ɗora masa aure da matan jiyan nan wanda ya je ya sata a gidanta. To kaga da kuɗin da kayan gidan da gidan da matan, saboda ya yi haƙuri saboda Allah, Allah ya kawo masa shi. Saboda ko menene in dai ka bar shi saboda Allah, to ka tabbata Allah zai baka shi cikin alheri. Ko menene kuwa. Fa abudu wastabir li ibadati. Wai haƙuri da bautan Allah, ayi haƙuri. Kana jin bacci idan kai na ta wani iri, kana ka tashi ka rabu da shi dan ka tashi kai raka'o'in dare. A'a, da safen nan da ake bacci mai daɗi, kai ƙoƙari ka matsa wa kanka sai ka karanta alkur'ani ko aya 10 ne. Haka dai duk wani abu ana daga kaji dan ana kiran sallar nan gashi, ko menene ka ji, kai haƙuri da ibada shine babba, don shine alherin ka duniya da lahira. Hatta alamu lahu samiyan, ka taba ji ko da wasa wani ya sa sunansa Allah alif lallan haƙuri? Allah ya ce ka taba jin wani ya kira sunan Allah ya ce sunansa ne alif lallan haƙuri? Wane kai ka isa? Uzu billahi. An ce irin jabarutu na ƙasa Allah, wata Allah yana da haƙuri. Ƴan adam, ɗan adam ba kyau ba. Wai shi yasa wani ya ce ɗan adam, ai ɗan adam wai saboda shi rikicinsa shi yasa in ya mutu ma sai an ɗaure shi, za a saka shi a kabari. Saboda ɗan adam sai Allah. Wani kawai shi haka kawai sai ya ce wai shi sai sa wa kansa sunan Allah ɗin. Ai yana faɗa kuwa nan da na cikinsa ya rikice, duk abin da ke cikinsa ya zama ruwa, a nan take babu labari sai ya mutu. Allah wasa ne. Sai dai gaji ana Ar-Rahman, Ar-Rahim, Abdurrahman, Abdurrahman. Allah a'udhu ne kai ko da wasa. Ka taba jin Allah hatta alamu lahu samiyan? Ka taba jin wani ya faɗi suna ya sa wannan suna ya ce sunansa ne? Ya ma isa. Allahu akbar.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
يقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا كنا ولم من نطفة ولم نك شيئا. يقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. Wai yanzu da gaske ne wai in na mutu wai za a dawo da mu da rai? Sai an ce wani cikin mutanen zamanin manzo Allah din, sai har zuwa yake kabarin ka ya ɗauko kashushuwa ko kashushuwa na kabari ya zo yana zuba manzon Allah. Yanzu wannan kashushuwa kace wai za su tashi ranar alkiyama da safa faraju hayya, wai haka za mu da kai aina. Awala Allah, awala yazkuru insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yakun shay'an. To da kake wannan magana mutum ka mance kai da kai din ba kowa ba ne. Kai da yaushe ma ka halicce ka tukunna? Ai tunawa da ba a taɓa yin ka ba aka yi ka, ai ya fi ta ba maki da aka yi ka ko don a tada kai. Ai wanda ya yi ka kam zai tada kai. A wala kusan anna kallahu min qablu wa lam yakun shay'an, shi kai ba komai komai ba. Kuma yanzu har ka tsaya kana musu kana cewa wai ba za a tashe ka ba. Ai tun da aka yi ka, Ai tashin ka kuma wannan ai ya fi komai sauƙi.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Fa
فوربك لنحشرنهم.
Fa rabbika lanahshurannahum wa shayatin summa lanahdurannahum hawla jahannama jusiyan. Fa rabbika lanahdurannahum, ya ce rantsuwa aka yi ma. Fa rabbika lanahshurannahum, wallahi za mu tashe ku. Allah ya ce za a tashe mu gaba ɗaya daga farkon mu har ƙarshen mu ranar mahshar, nan da komai da komai za ta ɓaɓɓago, duk za a fito da farko har ƙarshe. Ba kuma wannan an ce za a Allah ya riga ya ce za a yi kuma za a yi shi. Summa lanahdurannahum wa shayatin summa lanahdurannahum haula jahannama.
حول
Za mu taso su, su wayannan wanda suke magana da su da shaidanunsu, lanahdurannahum, za mu kawo su haula jahannama, bakin jahannama. Za ka sami cikin guyoyinsu ma za su zo gefen jahannama din suna kallanta. An taso su da ransu da shaidanunsu sun zo ga suna jikin jahannama, haula jahannama jusiyan, watan da rukubansu da guyoyi ko.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Summa allazi anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala ar-rahmani itiya. To karje jama'a, duk wannan da ake ta ba mu labarin nan, farko an ba mu labarin yadda aka halicci dan adam, aka ba mu labarin mutane, sarakuna da aka yi, an faɗa mana na mutane, an faɗa mana labarin su Lamaruzu, su Buktasar, an faɗe su duka. Maƙiya Allah, Allah ya faɗi ga yadda za a yi da su, wanda suke son Allah ga yadda za a yi da su, wanda za a shiga jahannama ga yadda za a yi, wanda za a shiga jannata. Wannan masu musu na cewa yawmul mahshar. To jama'a, himmanka duka himmanka kai ta tunani irin wannan abubuwan ya kamata kai ta tunawa. Shi shedan wannan abubuwan ya san mu yi mantawa, mu yi ta mantawa, ya yaudare mu, ya yaudare mu, sai mun zo ga mu ga ran da za a mutu ko ba mu tara komai ba, ya yaudare mu, ya cici amanan mu. A'a, to shi Ubangiji komai kake yi kana tuna Allah, kana tuna yawmul irin su yawmul mahshar ɗin nan. Suma ladana min kulli shi'atin, sannan Ubangiji za mu tsamo ku cikin kowace tafiya, wata cikin shi'a, watan abin nan din cikin kafiran kowane al'umma, ayyuhum ashaddu, za mu duba wane ne ya fi ƙin Allah, za mu koko su bayan an tara al'umma masu za mu sassaƙo su ne manyan-manyan maƙiya Allah ɗin, za mu zazzaƙulo su saboda su mu kawo su wutar da za mu saka su ba irin wutar da za mu saka sauran ƙananan ba ne. Ai su ne suke abubuwan da har ƙananan suke kallo ko. To Allah ce za mu zaɓo su, mu cicciro su maciya amana, wanda suka fi cicciya amana an haɗu duk an san an yi laifi. To amma Allah zai ciro waɗanda su ne gaba-gaba, ashaddu ala rahmani itiya. Na.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Summa na'lam annahum
ونحن أعلم بالذين هم أولى بها.
Bil ladzina hum awla biha siliyan. Sannan mu ɗin nan da har yanzu mu ne ai muka san a cikin su su waye in suka zo din, mu ne ma muka san inda kuma za mu saka su cikin wace wurin wuta ce za mu saka su a cikin ta.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. To da wannan aya ta sauka, hankalin kowa ya tashi a Madina a inda ta sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kowa, har Jibril sai da yi kuka saboda me ake ce wanda aka yi wa in minkum illa wariduha, dukkan kunnan ba wanda ba zai bi ta wuta ba kafin ya tafi aljanna. To sai hankalin kowa ya tashi, a za mu shiga wuta. Ta ka ta a ai wutan ba irin yadda kuke nufi ba ne. In ma cewa da ake duk wanda yake da gida, kowannen mun nan yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. In ya yi aikin alheri sai ya tafi aljannan shi, gidan wuta ya soke shi kenan. To an ce za a shiga illa wariduha ɗin nan kamar siraɗi kenan.
Za a bi wannan, za kowanne zai bi, amma bin nan kowa da irin darajar wucewar shi. Wani yana bacci, wani bai ma san an yi ba. Kamar karatun da ake na lokaci, kamar misali, shi yana ba da misali kamar Maliya, kamar ruwan Maliya, duk wanda suka fito daga nan Afirka dole sai an bi ta kan Maliya. Misali, Maliyan nan akwai wanda suka hau da 'yan ƙananan kwale-kwale su ɓace, manyan jiragen sama, amma dai ta Maliyan da za a bi za a shiga Saudiya. Mu kuma da muke hawa ta jirgin sama, an wuce Maliyan ma kana bacci, kuma lalle ka bi ta Maliya ɗin. To haka ne abun na Allah yanda yake so yayi, wani zai wuce siraɗin nan, wani zai fada haka. To amma da shi daɗinsa, ayan gaba za ta ba mu jin daɗin abin daɗin shi irin wannan. A'a, sun shiga wutan ne, amma su wuta ta zama musu kaman ba ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sun shiga wutan, amma irin wutan Annabi Ibrahim. Ko sai har shigansu ma aka ce wajen duba kuma za su je su ga yan uwansu, ka gani, ka gani ko a wane, ka gani, a uzu billahi, a kaga abin da muke gaya muku a duniya ko inna lillahi wa subhanallahi. Amma su suna cikin wuta suna konewa, amma amfanin shigowarsa har ma wutan tana yin sanyi. Don an ce tana irin wannan mu'minin suka hauka, fita fita da Allah, kai sauri ka fita, saboda in ka zauna ma zafin nawa ma zai zama sanyi saboda ƙarfin mumini. Wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan tabbatacce ne, kowanne nan ce zai bi ta wuta. To amma ka ji sirrin, akwai wanda zai wuce kamar yadda ka wuce Maliya a jirgin sama, haka kai daban da wanda ya shiga ta ciki. To yadda dai Allah yake so, haka yadda Allah yake nuna mana shine cewa in dai ka yi imani da Allah, ka yarda da Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, hatta shi kansa wutan da za ka wuce din kai ba za ka san ma an wuce ba, Allah zai sauwaƙe. Gashi da an tabbatar za a yi, amma Allah cikin sauƙi za ka wuce. Allah sa mu wuce cikin alheri.
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Summa nunajji allazina taqaw wa nazaru zalimina fiha jusiyan. To kaji dai, summa nunajji allazina taqaw, a cikin wannan wuta din, cikin wuta din za mu ceci waɗanda suka ji tsoron Allah, waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi aiki mai kyau, wanda suka yi imani da abin da malamai da annabawa suke karantar da suna Alƙur'ani, sun yadda maganar nan ba ashe gaskiya ake gaya mana, ashe yawan ibada, yawan istighfari, yawan karanta Alƙur'ani, yau ga lada mun ga abin da ya zo mu, ga abin da muka tara ya zo. Allah ce nazil lazina taqaw, amma za mu allazina taqaw, za mu cece su da su cikin wannan wutan, za mu bar su kuma wa nadaru zalimina fiha jisiya, su kuma zalimai wanda suka kafirce wa Allah za su zauna da har yanzu cikin guyoyinsu a cikin wutar jahannam, anan za a bar su. Allah ya kiyaye mu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأضعف جندا.
Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina kafaru allazina amanu ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya ne wa atabu junda ha wa ahsanu nadiya, na'am. Ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. To in aka karanta musu ayoyi, ayatuna bayyinatin, in su kafirai in an musu ayoyi, da Allah wannan irin magana ne, wannan labarin da ne, na malam, yanzu zamanin nan in ba da kuɗi ba malam, ai sai da kuɗi malam, rayuwar za ta yi ne, ai ko annabi ma zai zo sai da kuɗi. A'a, ba ce ka nemi kuɗi ba, amma nemi kuɗin halal. In Allah ya kawo ka ci abinci ka yi halal ɗinka, ba hana ka gini, ba hana ka, kul man harrama zinatallahi allati akhraja bi ibadi wa tayyibati, wa ya haramta maka gina gida mai kyau, kai abubuwa na nishadi, ka gyara ko ina ka, ai ba haramta maka, amma ka ji tsoron Allah ya kai ka samu abu. Sannan kana cikin gidan kana yawan askaru, kana yawan karanta Alqur'ani, ai duk wannan shi ake so. Dama abin da ake ka je ka zalunci kuɗin mutane, ka ɗebo kuɗin su, ka zo kai ta gine-gine, duk abu nasu ka sa zaluntar su. Bayan ayyul fariqaini, sai su kafirai ce to wai kan ma yanzu kuna irin wannan maganan ma, ku duba yanzu khairun maqaman, yanzu da mu Da ku musulman nan, wane ne yanzu gidansa za a duba gidansa a ce lallai wannan yayi mansion, a wannan palace kenan, masha Allah. Da ku da su wane ne yake da gida mai kyau? Su sun ɗauka da gida da wannan abun shine zai amfani ba a lahira. A'a, akwai su kam. Wai za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In a lahira in kaga abun na Allah, ai ba wasa, ai lahira shine gaskiya. Duk abun da kake gani na abubuwa ka yi aljanna, daɗin ta da abun lu'ulu da abun da yake ciki baka taɓa tsammanin irinsa ba. Sai amma yanzu a wasu nadiyan, haba malam, yanzu ka duba irin wannan irin zaman mu nan da muke da irin shaƙatawa mu da wajen mitin din mu da yanayin mu. Haba, ka duba malam, waye kai? Amma mutane musulmai kalle su cikin datti, komai nasu a lalace, ba komai a gyare. Waye makam? Ai ba ai wannan ko ba wanda ai mu ne dai yanzu na karantar da mutane. Wa asawan nadiyan, to waye ka duba gani wanne ne yafi tsari, wanne ne yafi kyau, suna tambaya ne ai.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wa kama na qawluhum min qarnin hum asan asasan wariya. Haba, wala kad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Allah ya suna sai Allah ya ce, to wai su wannan abun suke magana. Wa kam aranna qablahum min qarni, ka tambaye su kamu a halicce su nan al'umma nawa Allah ya ce muka halakar da su, wanda su ma a zamanin su duk abun da muke da shi ɗin nan su ma a zamanin su suna da irin nasu, har ma ya fi. Allah ya yi al'ummomi kala kala, duk abun da kake tsammani kana yi yanzu Allah ya yi wa al'umman baya na kome wanda suka fi su asas, in ma abubuwa ne na gadara na gidaje komai mai kyau. Allah ya ce abin da muka ba al'umman baya ba a baku ba, su ma irin nasu asasan wariya da kuma gani, wato na kalli wanda abin da za a gani ko a gani a fuska, kai wannan ai ya mafi abin da ya ai irin an ga gidan wani a cika a gidan wani ya fi kyau. Asanu asasan wariya na.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
قل من كان في الضلالة فليمدد من العذاب مدا.
فليمدد له الرحمن مدا.
أه؟ Me kace? قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
له الرحمن.
قل من كان في ضلالة, sai kuma wanda yake cikin bata, watan mutum ya ɗauka yana abubuwa Allah yana barin shi. Kai ka ɗauka watan mutum ya mance ma Allah ne ya halicce shi, saboda yana ganin an ba shi mulki, an ba shi kuɗi, an ba shi mutane sai yanda ya yi. Yanzu in ya zauna a nan sai abin da yake so a yi mishi komai, ka gane, komai abin da duk yake so yanzu a yi mishi, amma kuma baya tsoron Allah. Mun man kana fi dalati fallam ko baya tsoron Allah, shi kansa ya san al'amarinsa dai ba na Allah ba ne, son zuciyarsa yake yi. Komai ya gani sai ya ga ya zo. A'a, wani abu aka gaya masa kar ya yi sallah, ai in ka yi sallar la'asar abun nan kuɗi nan da kake nema ba za ka same su ba. A'a, a sa masa wani ƙa'ida, azumi abun ibada da a samu wani abu a hana shi, a ce in kai abun ka zaka zama talaka. Watan kawai yana ganin kawai Allah ya buɗa mishi komai, shi ya ɗauka gaskiya ne. Ina, Allah ya ce ai sai dai mu ƙara ninka in dai bai ji tsoron Allah ba. Duk abun da kake yi Allah zai iya maka istidraji. Allah ya baka mulki yanzu, kana mulki, kana ganin kafi ƙarfin kowa, a'a kana yin yadda ka ga dama, amma kai kanka ka san cewa akwai gyara a cikin lamuranka, baka adalci. Sannan kana da abubuwa, amma abun yana zuwa maka kai yadda kake so, abun yana zuwa maka kai yadda kake so. Fallam dillahu arrahman waddan. Allah ya ce to sai mu ƙara masa wannan abun da yake yin, yake ganin cewa kamar abun jin daɗi ne. A'a, ai lokaci ne ya wa'azanci kansa, ya gane shi ba kowa ba ne, Allah ya mai da shi komai. Mutanen nan da yake mulkin su, su ne ya kamata yau da a ce a cikin su ne wani yake mulkin, har da shi mulkan su ake yi. Wannan rashin ibada da aka zaɓi wani abu aka ce masa a in kana sallah abun ka ba zai yi ba, ka daina sallah.
A in kana kaza, a'a ya bawan Allah. To yanzu in ka samu duka aka gama din, aka yi maka yadda kake so kamar yadda Allah ya faɗa, ka kafirce wa Allah, in ka je gaban Allah ranar lahira ko me zaka ce wa Allah? Duniyar nan fa ba komai bace. A'a, ai gara mutum ya ji kunya a duniya, uzu billahi, wai da ya ji kunya a lahira. Wai shi ya kai kasan lahiran ya take? Duniya ma baka san da take ba aka shigo da kai ko? Ai baka san da ko ka sani ko lahira ita ma ta ninninka irin wannan. Ba wanda ya san rayuwar lahiran ko ai sai Allah. Amma ka tsaya kana gaya mutane wai Allah ya hana kai ka ce za ka yi. A malam, mu da mu ji kunya a duniya ga a'udhu billahi. Kana musulmi, kar ka yadda ka ji kunya a nan, za ka ji kunya a lahiran ma. To saboda haka kar ka ga wai kana abun da Allah baya so amma Allah ya barka kana samun abun da kake so. A'a, wallahi Allah ya jarraba ka ne, ya ce sai mu ƙara jan lokaci, mu yi istidraji, mu mai da kai kamar da gaske kake yi, amma muna jira ayan gaba za ta karantar da mu, muna jira ka gane cewa a cikin halaka kake. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya yi mana dukkan bala'i, Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya karɓi azumin mu da muke yi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya saka wa shehi da alheri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu, Allah ya saka wa shehunanmu da alheri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, ya ba mu zaman lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Manzon Allah. Sai ballewa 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 manzon Allah.
قوي الملك manzon Allah. Asali mallakallami
Yana Bauchi, yana tana karatu. Wanda ya bara ko?
Ya قوي الملك manzon Allah. Ya nizami الملك manzon Allah. Ya asila alkasi manzon Allah. Manban shuhudi manzon Allah. Muntaha al-maqami manzon Allah. Ablatu azatu manzon Allah. Hakana ablatu manzon Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Assalamu alaikum. Wani ya yadda ɗan mukullinsa a cikin masallaci.
Wani ma ya bar carbinsa a cikin masallaci, idan sun ji da Allah su zo. Wani ya manta da ɗan makullinsa a cikin masallaci.
Kai, sake shi mana.